Sauraro, barkanmu da dawowa a cikin wannan shiri da kamar yadda kuka ji muna tattaunawa da shugaban ƙungiyar Arewa Media Group Gatan Fulaka, Alhaji Abdulmajid Ɗan Bilki Kwamanda, wanda kai tsaye za mu shiga kashi na biyu na cikin wannan tattauna. Alhaji Abdulmajid, kafin mu waiwayi abin da yake ci gaba da garawa a jihar Kano da shauran sassa, bari mu fara yin birki a jihar Kaduna tun daga Abuja muka taho. Kun yi zargin cewar abin da ya faru ga tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru El Rufa'i, a yayin taron da aka yi, abu ne wanda wataƙila ta haɗo su tsakanin su isu, wato a cikin gida kenan a jam'iyyarsu ta ADC. Sai gashi kuma a wannan mako da muke ban kwana da shi, Malam Nasiru El Rufa'i ya yi ƙorafi wa hukumar kula da 'yan sanda ta ƙasa akan abin da aka yi masa na musgunawa, irin abubuwan da suka faru a wancan taro da kuke ganin kamar isu isu ne abin ya haɗo su. Ya aka yi aka haihuwar a ragaya, tun da ciki idan babu gaskiya ai an ce wuƙa nan da nan take huda shi ba?
Ba abin da ya sa shi Malam Nasiru El Rufai wanzami ne baya son jarfa. A lokacin da yi mulki na mutakabbaranci, na girman kai, na ya isa, na wane ne shi, duk bai san wannan ba. Kuma ba zai taɓa shafawa gwamnatin Uba Sani kashin kaji ba, ƙarya ne. Saboda na tabbata cewa shi a nasa tunanin wai yana son mutanen Kaduna su ji tausayinsa da sauransu, kuma bayan duk ka rushe musu tattalin arziki, ka rushe musu gidaje, ka rushe musu kasuwanci, ka rushe musu dukkan wani abu, kuma sannan ka zo ka ce wai yanzu daga baya saboda rashin kunya irin ta siyasa ka ce wai su bi ka. Ai Malam Nasiru, watanni na rasa ma irin rashin tunanin da yake damunsa. Malam Nasiru ne fa ya ɗauki wuƙa ya buga cikinsa ya ce babu dattijo a arewa, bayan akwai sa'annin babansa, akwai yayyen babansa, akwai sauran dattijan arziki a arewa, amma ya ce wai babu dattijo a arewa. To yanzu ban da rashin kunya irin ta Malam Nasiru a siyasa, mai za ka zo kuma ka zo ka ce wai kana neman wata gudunmawa ta al'umma? Ai mutanen Kaduna ba shashashai ba ne. Mutanen Kaduna yadda suke jin daɗin gwamnatin Uba Sani, ba wata farofagandar wofi da Malam Nasiru El Rufai zai zo ya yi a kan maganar gwamnatin jihar Kaduna mutanen Kaduna su yadda. Ƙarya ne.
Me yasa ba su yadda ba?
Saboda abin da ya sa mutum ne mai ɗaukan shawara Uba Sani. Kaga ka duba yaran nan ɗan Bello, a akwai inda ile leke wata makaranta ma izo ice gashi gashi, amma a nan take Uba Sani, saboda mutum ne mai ɗaukan shawara, a nan take ice a rushe makarantar, a yi ta, a gyara ta. Kaga wannan yaron ya taimaka, kuma mutane su daina jin haushinsa. Siyasa haka take, gaskiya ne. Abin da yasa ake son siyasa demokuraɗiyya ce, duk inda aka ga ba daidai ba a haska mutane ba daidai ba. Kuma wajen nan ba shari'i ke ba, sai ya ɗauko abin tukunna daga tushe ice to gashi, sannan wataƙila ma in shawara da wasu mutane. Kuma ina taimakawa al'umma galibi, kamar a Daura ɗin nan, kaga akwai wajen da ba su da ruwa, ɓangaren su Hadi Sirika, suka je suka yi musu rijiyar burtsatse. Wannan shine magana ta gaskiya. Duk ɗan Bello ne ya je sosai. Ni na ga bidiyo ɗin da irin ruwan da suke sha da sauransu. Ɗan Bello ya je suka yi musu rijiyar burtsatse.
Duk da ku suna da minista a baya wanda ya
To ai ministan na banza ne, shi kansa ya amfana bai amfana mutanen Daura komai ba. Ka fahimta? To shi yasa kake ganin cewa irin wannan report Uba Sani ina marhaba da shi kuma ina farin ciki da shi. Amma Nasiru lokacin da ya mulki, kai ka isa ma ka je ka ba shi shawara? Kuma mutane suna ta ɗaukan credit gaba ɗaya suna ba Malam Nasiru wajen gyara Kaduna. Ai ba dan Allah ya sa Uba Sani ya zama sanata ba da kuma Sanata Funkuyi, da billahi lazi ba zai samu ci gaban ba. Su ne suka je suka sa hannu a wannan kuɗin bashin da i karɓo ba a lokacin Shehu Sani tare da shi da wannan Hunkuyi, ai ba su sa hannu ba. Amma lokacin Uba Sani tare da shi da Abdullahi Kwari, su suka sa hannu. Kaga aikin na mutum uku ne, amma shi ne jagora a matsayinsa na gwamna, shi zai gabatar.
Kaga duk abin da aka yi da su aka yi kenan.
Komai da su aka yi. Don haka Uba Sani ɗan kishi ne.
To amma me yasa shi yanzu Uba Sanin yanzu zai raba kansa da siyasar shi kansa Malam Nasiru El Rufa'i, har ma ya fito ya bayyana wa duniya cewar Malam El Rufa'i fa ba bai gidansa bane a siyasa?
A'a, ai ya girmi El Rufa'i a siyasa.
Ta yaya ya girma El Rufa'i a siyasa?
Na farko dai ka san ya ina zuwa, na farko ka san yayi ƙungiya, kuma ka sani yayi advisor na shugaban ƙasa Obasanjo, ka sani yayi advisor ne shi kansa wannan.
Bayan
Ai Malam Nasiru El Rufa'i kaska ce a siyasa da abu mai jini. Ba dan ina ganin ilimin Uba Sani da basirar Uba Sani ba, ba zai ɗauko shi ba.
Shi El Rufa'i ba zai ɗauko Uba Sani ba.
Ba zai ɗauko Uba Sani ba.
To ta tabbata kenan El Rufa'i shine mai gidan Uba Sani.
A'a, ba za ta yi ba. To shi kuma waye mai gidansa?
Shi El Rufa'i ga tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari.
Ai babu wani A'a, ai ba wannan ba ne. Atiku shine mai gidansa. Daga ƙarshe Obasanjo ya zo ya ɗauki Ya ɗauki menene ake cewa, ya ɗauki ɗan bushiya ya sassoke shi a siyasa.
Ya janye shi. A shi gyara Abuja ba, ya yi ministan birnin tarayya.
Ya yi ministan birnin tarayya na wofi, don ya ci wa mutane mutunci da sauransu. Har wani abokin babansa ma ya rushe a gida, wani alkali, daga ƙarshe mutuwa yi saboda bakin ciki, ya fito masa da kayansa waje. Wannan shine zaka ce wai mai son al'umma? Wannan Malam Nasiru, ka ce jin kansu tausayinsu ɗaya da Uba Sani?
Shi yasa shi gwamnan yanzu Ya hana shi rawar gaban hantsi kenan.
Ka ce taimakon su ɗaya da Uba Sani? Ya hana shi rawar gaban hantsin. Gaskiya ce ta bayyana. Shi isa ƙarya kuma komai yawan ta rushiya take idan gaskiya ta bayyana. Gaskiya ce ta bayyana, shi isa Uba Sani yanzu ifi ƙarfin Malam Nasiru El Rufa'i a Kaduna, kuma ya fi ƙarfinsa, zai ci gaba da fin ƙarfinsa. Yanzu ka duba mutanen da ci ciwon mutunci a kasuwa, ko da yake akwai yanzu ma ina so shi mai girma Uba Sani sanan masa a Santara Market akwai wata tasha da wajen sauke kaya ne. To daga ƙarshe aka ce an ba su tamfurari lokacin Labaran Yaro. To aka yantar da su, aka ba su ita, kowa i gini yadda yake so. To yanzu akwai wasu mutane suna nan suna cewa sai sun rushe wajen. Ina so in faɗa wa Uba Sani, in ka sani ka sani, in baka sani ba ka sani, mutanen nan ana so a ce musu mutunci. Kai kuma ba shugaban rusau ba ne, kai shugaban gini ne, domin ginawa kake ba rusawa kake ba.
Akwai bambanci tsakanin shugaban gini da shugaban rusau?
Eh, akwai.
Ai sai an yi rusau sannan ake gini ko?
A'a, ai wannan ba zai rusau ba. Ginin da ike akwai ya kamata a bar shi, tunda ba gini ne na tsohon gini ba, na zamani ne. Mutane sun kashe kuɗinsu, amma yanzu ana so a nuna ana amfani ana ƙarya da wato mai girma gwamna Uba Sani, ana cewa shi ya sa. To idan kai ka sa, ka fito ka mutane bayani, mai girma gwamnan Kaduna. In ko ba kai ka sa ba, to ka je ka bibiya, mutane za su zalunci al'umma a nan Santara Market, saboda wajen nan za ka ga cewa an babba su sun yi gini, yanzu kuma ana ƙoƙarin wa a kore su, saboda ba dan wani abu, wataƙila ana ganin wajen idan an kore su, idan da an sayan miliyan 2, yanzu zai iya zama miliyan 5 ko 10. To duk irin waɗannan sharrin waɗanda suke cikin gwamnati, kuma kowane gwamna ina da wannan 'yan watan kawuwa gwamna cikas. To abin da nake fata kenan, ina fatan ya duba wannan al'amari na sauran 'yan
To
Amma.